Talata shugaban jamhuriyar Nijar ya shugabanci taron majalisar tsaron ƙasar kusan kwanaki 2 da dawowarsa daga Turkiyya don sayo makamai. Wannan dai shine karo na farko da wani shugaban na Nijar ya yi tafiya ƙasar waje wajen cinikin makamai a wannan kasa da aka fi wato aka fuskanci matsalolin sanadiyar sayo makamai da tsohuwar gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi. Dangane da haka muka tuntuɓi Ibrahim Danjuma da aka fi sani da Mai Nasara, manazarci a harkokin yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar.
To, na farko dai muna son mu tabbata cewa wanga abu ya kasance shi shugaba da ya zaɓi wannan ƙasa ya tabbata kayan ƙasan nan lalle sun cancanta ƙasashe ko sun yi wanda aka saba saye. Ya kasance ba a an yi ba ne dan saboda wanga yayi da ke ciki na kyaman Turawa, ya kasance kawai an an yi ne don a burge 'yan ƙasa, ba dan an tabbata cewa wa'annan kayayyaki na yaƙi ba ingantattu ne sun yi wa'annan. Shine muke so mu gayi na farko. Na biyu, muna son mu tabbata cewa can shekarun baya lalle mutane an yi ta cece kuce na wajen harkar makamai a ƙasar Nijar, musamman an ba mutane makudan kuɗaɗe sau kayan yaƙi, suka je suka yi ta wasa da kuɗaɗe, ba su yi abin da aka ce su yi ba. Kenan shugaba Bazoum ya sa ido, ya sa hankali, lalle ya tai da kanshi. To kuma mu tabbata cewa lalle wannan tahiya dai shi ne ɗauki ƙudiri na ya sai kayan nan da kanshi, ba wakilci bane zai badawa. Saboda ita rayuwar duniya akwai abubuwa wanda in sun kasance ana yin su, to a kullum sai a canza. Ƙasashe da yawa harkar da ta shahi kamar ministoci ko sarushe na soji, musamman shugaban ƙasa shi ke ɗoka shi ya kai shi da shi ya aje, ya zamanto shine shugaban ƙasa kuma shine minista na soji.